Abban Sojoji, littafi na 69. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 69. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda gaba ɗaya suka sanya dariya, ba ƙaramin nishaɗi Junaid ya sanya ta ba, duk da dai fargabar da take a ciki. Sun jima a zaune ƙasa suna fira kafin nan daga bisani ne suka tashi. Shi ya wuce masallaci, ita kuma ta wuce bedroom ɗinta saboda ta yi sallah ita ma. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Zaune take a gaban mirror, ta kammala shiryawa cikin doguwar riga na material blue color mai kyan gaske. Rigar ta bi shape ɗin jikinta, daga can ƙasa kuma yayi yar baza-baza tamkar abun nan, haka shape ɗinta ya ba da. Hoda ta ɗauka tana shafa ma fuskarta. Bayan ta gama, ta ɗauki jambaki red color ta murza, ba ƙaramin kyau ta yi ba. Sai na brush ɗinta ta ɗauka ta gyara eyebrows ɗinta. Bayan ta kammala gyara gashin gira, ta ɗauki ribbon ɗinta da ta ajiye a saman mirror. Tattara sumar kanta ta yi tana kiciciniyar ɗaure gashin, amma sam ta gaza saboda yawan da ya yi. Ita kanta ta yi mamakin yadda gashin kanta yake da tsawo, ba ƙaramin tsayi ya yi ba, ga wani yawan gaske dami guda. Ba komai ya jawo hakan ba face mayukan da take amfani da su na gyaran gashi sun amshi kanta sosai. Sakin gashin ta yi ya tarwatse a bayanta saboda gajiyar da ta yi da ƙoƙarin riƙo shi. Hannu ta kai cikin jerin perfumes ɗinta, ta ɗauki kwalbar turare na Flower Bomb wanda Junaid ya ɗaukar mata a lokacin da suka je sayayya, saboda shi ma yana da irin shi. Shi ya sa ma ya haɗa mata da shi don su yi anko. Feshe jikinta ta yi da turare ko ina na jikinta, nan take da daɗin ƙamshinsa ya gauraye ko ina na ɗakin gaba ɗaya. Mayar da kwalbar turaren nan ta yi bayan ta kammala fesawa, sannan ta zuba ma madubin ido tana kallon fuskarta. Fuskar SGR ta dinga gani a cikin mirror ɗin. Nan take ta tuna lokacin da ta watsa a guje za ta bar ɗakin, ya biyo ta da gudun gaske tare da riƙo ta ƙugun shi. Tafin hannuwan da ta saka tare da rufe fuskarta tana faman sakin murmushi. Sake tunawa ta yi da lokacin da ya je ya yage rigar jikinta, kai tsaye ya afka mata. Nan take ta ji wani irin sanyi da kasala su rufar mata. Gaba ɗaya ta fita a cikin yanayi na Sai Rishfa ta shiga yanayi cike da shauƙi, take tariyo duk wani abu da ya faru da ita a daren jiya. Ta shagala sosai. Ta ji knocking daga waje, murya cike da kasala ta ce, "Wane ne?" Muryar Azumi ta jiyo tana cewa, "Antinki ce." Jin hakan ya sa Serish ɗin tashi tare da ƙarasawa ta buɗe mata ƙofa. Tana a tsaye a jikinta, tana tsaye jikinta sanye da jallabiya ta irin mata ɗin nan, irin jallabiyar mata maroon color. Ta yafa mayafi a kanta, ba ƙaramin kyau ta yi ba. Sakin baki ta tana kallon Serish kafin nan ta ce, "Masha Allah, irin wannan kyau haka sai ka ce sabuwar amarya, kin yi kyau sosai." Murmushi kawai Serish ke saki. Matsa mata hanya ta yi tare da cewa, "Anti Azmi, ki shigo daga ciki mana." "A'a, ba sai na shiga ba, dama na zo na jiya kuka ƙare da Umar ne. Ina fata dai kin sanar da shi gaskiya, baki ɓoye mar ba." Shiru Serish ta yi tana tunanin amsar da za ta bata, ranta ne dan bata cewa kawai dai ta amsa mata da cewa eh, saboda tana da tabbacin cewa muddin ta faɗa mata cewa ta kasa furta sunan Harun a gaban Umar, to tabbas Azmi za ta iya cewa za ta sanar da shi ita da kanta. Idan kuma hakan ya faru, to tabbas ita ma Azmin za ta fuskanci irin abin da Serish ɗin ta fuskanta wurin furta sunan Harun ɗin, kuma ba za ta so hakan ya faru ba, dan ma ba ƙaramin raɗaɗi ta ji ba. Sam ta tafi duniyar tunani ta ji muryar Azmi ta katse ta da cewa, "Lafiya kuwa na ji ma kin yi shiru baki ban amsan tambaya ta ba?" Cikin sauri Sirish ta ce, "Anti Azmi, na sanar da shi gaskiya kuma ya ce zai yi bincike akan Harun ɗin." "Kin tabbata?" Daga kai Sirish ta yi da alamar eh. Jinjina kai Azmi ta yi tare da cewa, "Kaya sun yi miki kyau sosai, masha Allah." Murmushi Sirish ɗin ta tana sanar da kanta ƙasa. Azumi ta kuma cewa, "Mun yi magana da Junaid akan kayan nan naki da aka kai ɗinki. Ya ce mun telo ɗin ya kammala ɗinkin, shi zai je ma ya amso miki kayan." Cike da farin ciki Sirri ta ce, "Na gode sosai, Anti Azmina." Murmushi Azumi ta yi tare da kai hannuwanta ta ja kumatunta ta ce, "Ba ni zaki gode mawa ba, ko kin ma manta waɗanda suka haɗa kuɗi aka yi miki sayayyar ne?" Girgiza kai Sirri ta yi tare da cewa, "A'a, ban manta ba, amma ina jin kunyar zuwa in yi musu godiya." "Gaskiya ya kamata kan ki je kam, za su ji daɗi sosai su san cewa ma kin ji daɗin abin da suka yi miki. Ki same su ki musu godiya da kanki." "Insha Allah zan je," ta amsa mata. Sakin kumatun nata ta yi sannan ta juya za ta fita. Har ta rufe ƙofar za ta buɗe ta jinkir.
Har ta riƙe ƙofar za ta buɗe ta jinkirta kamar mai tunanin wani abu. Sake juyowa ta yi tare da kallon Sirish da ke a tsaye ta ce, "Wai ni kam akwai abin da nake so ma in tambaye ki, tuntuni ma sai in ta mantawa." Cike da kulawa Sirish ta suke kallon ta don jin me ma za ta ce. Ci gaba da cewa dai, a kwanakin baya kin yi min magana akan cewa kina son zuwa garin ku domin dai ki duba 'yan uwanki da ba sa da lafiya ko? Ta tambaya tana kallon ta. A ruɗe Sirish ta ce, "'Yan uwana kuma, Anti Azmi, su waye kenan? Ni ba mu yi wannan maganar ba, ko dai kin manta ne?" Hararar wasa Azmi ta yi mata tare da cewa, "Ba na son wasa fa. Kin san me nake magana akai mana. Nan kwanaki kika zo min kina kuka kina cewa in taimaka miki ki je ki ga 'yan uwanki, shine kuma yanzu zaki ce min ma mu bar wannan magana, a manta maganar?" Hankali a tashi Sir ta ce, "Anti Azmi, ni bana da wasu 'yan uwa, bana da kowa wallahi, ban san akan me ma kike magana ba." Mamaki ne ya kama Azmi ganin yadda Sirish ta hakikance akan cewa bata da wasu 'yan uwa, kuma fuskar ta babu alaman zolaya, bayan ita da kanta ta sanar da ita game da 'yan uwanta. Ɗaure mata fuska ta yi tare da cewa, "Ba na son rainin hankali Sirish. Kina nufin dama ba kya da wasu 'yan uwa? Ƙarya ce kawai kika shirga mun. Tun farkon zuwanki gidan nan aiki, kika sanar da ni cewa 'yan uwanki ne ba sa da lafiya, shi yasa kika zo neman kuɗi da za a yi musu aiki. Har na ranta miki kuɗi 900,000 domin a yi musu aiki a matsayin kuɗin aikinki na shekara ɗaya da rabi. Shi ma wannan duk plan ne kika tsara mun?" Rai a ɓaci Azumi ke mata magana, hakan ba ƙaramin ɗaga mata hankali yayi ba. Tuni idanunta suka so mu zubar da hawaye saboda ta gaza gane akan mima Azmin ke magana akai. "Anti Azmi, wallahi ne duk ban san an yi wannan ba. Ba mu taɓa magana da ke akan cewa ina da wasu ‘'yan uwa ba, kuma ni ban amshi wasu kuɗi ba saboda a yi ma wasu aiki." Tun kan ta ƙarasa magana Azumi ta kwaɗa mata tsawa tare da cewa, "Ya isa, ya isa haka. Ashe dama ke maƙaryaciya ce, kin cuce ni, kin yi mun ƙaryar cewa kina da ‘'yan uwa. Ashe duk tsara ne kika yi saboda ki samu kuɗi ko? Da na san haka kike da tun farko ma ban yadda da ke ba. Wallahi sai kin ban mamaki kuma na gama yadda da ke." Tana kai ƙarshen maganar ta a fusace ta juya za ta bar ɗakin. Cikin sauri sai ta riko jallabiyar jikinta. Muryar ta na rawa, cikin kuka ta shiga cewa, "Wallahi Anti Azumi, ban san komai game da abin da kike faɗa ba. Na rantse miki da Allah, wallahi bana da wasu ƴan uwa duniyar." Girgiza kai Azumi ta shiga yi tana cewa, "Wallahi kin ban mamaki sai ban san haka kike ba, ai da tun farko ban bari ma kin fara aiki a gidan nan ba. Kin cuce ni, kin rushe duk wata yadda da na yi miki. Sai faman rantse-rantse kike yi min, ko tsoron Allah ma ba kya ji." Rai a ɓaci Azumi ta yi maganar tare da fusge rigarta daga riƙon da Serish ɗin ta yi mata. Cikin sauri ta saka kai ta fice daga ɗakin. A wani irin yanayi Serish ta zube saman gwiwowinta tana faman sharar kuka. Mutum ɗaya da ta yadda da ita a duniyar nan a yau ta juya mata baya akan abin da bata san da shi ba. Har ga Allah ita gaskiyarta take faɗi, amma Azumi ta ƙi fahimtar ta. Tuni zazzaɓi ya fara hawa jikinta, sam ta gaza tashi daga kneel down ɗin da ta yi. Tun da Azumi ta fice daga ɗakin Serish, kai tsaye ta wuce nata bedroom ɗin. Shiga ciki tai tana faman Safa da Marwa. Ranta ba ƙaramin sosuwa yayi ba, gaba ɗaya ta ji Serish ɗin ta fara fitar mata a rai saboda ƙaryar da ta shirga mata. Cikin ƙunar rai take cewa, "Kin cuce ni Serish, ban taɓa tunanin zaki min haka ba. Na tsani maƙaryaciya a rayuwata, na tsani ƙarya. Me yasa tun farko bata fito fili ta faɗa mun cewa kuɗi take so ba? Dan me za ta yi mun ƙarya? A kan me? A wani dalili har za ta ce wai ƴan uwanta ne suke asibiti?" Tuni idanuwan Azumi suka cicciko da ƙwalla saboda kullum baƙin ciki ɗaya da ya tsaya mata a rai. Da ƙyar ta iya samun wuri ta zauna daga gefen gadonta tana ci gaba da tunani a cikin ranta. Ɗan adam kenan, yanzu duk yadda nake kyautata ma yarinyan can sai da ma ta butulce min saboda farin cikinta nake yin wasu abubuwa don ma na faranta mata, amma hakan bai hana ta yi min ƙarya ba. Idan har da gaske Serish bata da wasu ƴan uwa, ƙarya ne ta yi min, to waye ta sa na tura ma kuɗi? Miƙewa Azumi ta yi lokaci guda gaban ta ya shiga faɗuwa, tuni ta ji zufa ta so matsatsafo mata. Hankali a tashi ta ce, "Na shiga uku, tabbas na tabbaka kuskuren yarda da yarinyan can. Me yasa tun farko na ja ta a jikina? Kada fa a ce da wata manufa ta zo cikin gidan nan." Abubuwa iri-iri suka dinga zuwa mata a cikin ranta game da Serish. Lamarin dai babu daɗin ji. Na san haka ma saurare ma za su faɗa. A ɓangaren su Sana kuwa, tun bayan da suka yi faɗan nan a tsakankaninsu, su suka yi fushi da junansu.
Saman gado Husanan ta haye tana ta baccin wahala bayan ta gama shan kukan nata. Jihad kuwa bayan sun gama faɗan, toilet ta shiga ta yi wanka. Bayan ta fito ne ta shirya cikin riga fara off shoulder tare da dogon wando baki. Ba ƙaramin kyau ta yi ba, musamman ma gyaran gashin kanta wanda aka yi a wurin salon ya ƙara ƙawata ta sosai. Komawa ta yi ta zauna daga gefen gado kusa da Husana. Binta da kallo ta yi, sai faman sharar bacci take yi tana jan shari. Har yanzu kayan baccin nan ne dai a jikinta tun na daren jiya. Hannu ta saka tare da bubbuga bayanta a hankali tana cewa, "Husana, ki tashi, ko ba kya jin yunwa ne?" Tsaki ta ja tare da juya mata ƙeya don ma kar ta takura mata. Sake bugun bayan ta Jihad ɗin ta ce, "Wai ba za ki tashi ba ne?" Buge hannuwanta Husana ta yi tare da cewa, "Ki rabu da ni, babu ruwanki da ni. Idan ma ban yi wanka ba, jikinki ne ko nawa? Ko kin taɓa ganin zararre mara hankali ma yayi wanka ne? Ni mahaukaciya ce, ki bar ni in yi rayuwata." Cikin kuka Husanan ta karasa magana. Da alama abun ya taɓa mata zuciya. Dama ta tsani a kira ta da zararriya, ta tsani a danganta ta da hauka, domin dai ita a wurinta ita ba mahaukaciya take ba, amma sai ana danganta ta da mahaukaciya, alhalin ita babu abun da take musu na hauka. Cike da lallashi Janin ta ce, "I'm really sorry Husana, na san ma ban kyauta ba, raina ne ya ɓaci, shi yasa ma har na gaya miki hakan. Ba zan ƙara ba insha Allah, ki haƙuri kin ji?" Ta yi magana tare da riƙo hannuwan Husana don mata tashi. Fisge hannuwa ta yi daga jikin nata ta ce, "Please Jihad, leave me, leave me alone. Zuciyata ba ta yi mun daɗi. Ya Umar kawai nake jira ya zo." Murmushi Jihad ɗin ta yi tare da janyo gashin kan Husana tana wasa da shi a hannunta ta ce, "Faɗa mun gaskiya Husana, ko dai sanya Umar kike ne?" Juyawa Husana ta yi tare da kallon ta, fuskan nata ɗauke da murmushi ta ce, "Eh, ina son ya Umar sosai, kefa?" Jiki a sanye Jihad ta ce, "Wani kalar so kike mishi? Na soyayya da aure?" Ta tambaya tana kallon ta. Husan ta ce, "Shi nake nufi. Jihad, ina son ya Umar sosai." Shiru Jihad ta yi, gabanta na faɗuwa, tuni yanayin fuskar ta ya canza zuwa matsananciyar damuwa. Ganin hakan ya sa Husanan tashi zaune tana kallon ta tace, "Jihad, na kamar fuskar ki ta canza, me ya faru ne?" Cikin sauri ta basar tare da kakaro murmushi ta ce, "Ba komai Husana, ni zan wuce kicin na shirya mana lunch." Tana faɗin hakan ta miƙe da hanzari ta bar bedroom ɗin nasu. Saukowa daga saman gado Husana ta yi tare da wucewa cikin toilet don ta yi bath. San ma Jihad ta gaza jurewa, tana fitowa daga bedroom ɗin ta wuce cikin falo tare da samun wuri a saman three-seater ta zauna jikinta a mace. Da gaske ne Husana ya Umar take so? Amma Husana ba ta da cikakken hankali. Bana tunanin ta san menene ma so. Ya Allah ka sa haka ne, saboda ba zan iya jurewa ba. Ta furta tare da kai hannuwanta saman goshinta. Ba komai ba ne ya faɗo mata a ranta face farkon haɗuwarsu da shi a asibiti. Lokacin ba ƙaramin tafiya yi da zuciyarta ba, saboda yadda yake acting ɗinsa, kyawawan ɗabi'unsa da halayyansa su ne suka sa Jahan faɗawa tarkon son shi. Ita kanta ba ta tashi tabbatar da hakan ba sai ranar da ta sanya hankicif ɗinsa yana goge mata hawayenta. Ta yi nisa cikin tunanin nata, muryar Husana ta katse ta da cewa, "Jihad, na yi tunanin zan zo na same ki a kicin ne, ashe ma kina nan zaune." Firgita Jihad ɗin ta tana kallon ta, sai da mata daidaita natsuwarta sannan ta ce, "Har kin yi wankan kenan?" Ta faɗi haka tana kallon Husana da ke ta nufo ta, jikinta na sanye da doguwa yana sanye da gown black color. Ta saki curly hairs ɗinta ya barbaɗo mata a bayanta. Amsa mata ta yi da cewa, "Eh, ba ki ga har na canza kaya ba?" Ta faɗi haka tare da jujjuya mata don ta kalla. Murmushi Jihad ta yi tare da cewa, "Kin yi kyau sosai." Ta karasa magana tana da miƙewa tsaye ta ce, "Ki zo mu je kicin ɗin a tare, sai in taya ki aikin. Mu yi sauri mu kammala tare." Amsa mata ta da to, sannan suka wuce tare zuwa kicin ɗin. Zaune yake a cikin motarsa ƙirar Mercedes S450 ash color, jikin shi na sanye ne da kakin sojoji, sai faman duba agogon da ke a hannun shi yake yi lokaci zuwa lokaci. Gajiyar da ya yi da jira ne ya sa shi ɗauko wayar shi daga cikin trouser pocket ɗinsa ya buga ma Jan kira. Nan take kiran ya shiga, ba da jima ba kuma aka ɗaga kira. Tsaki Ayyan ya ja tare da cewa, "Wai kuɗin sun ƙi fitowa ne? Ni fa na gaji da jira wallahi." Fuskar shi a yamutse yayi maganar. On the other hand, Jan ya ce, "I'm sorry, yanzu haka ma na fito daga bankin, gani nan zuwa." Katse kiran Ayyan ɗin yayi tare da mayar da wayar idanuwan shi ya ɗauko ya ajiye. Cikin 'yan mintuna sai ga Jahan ya fito daga cikin bankin, hannunsa riƙe da jaka.
Yana ƙarasawa gaban motar ya buɗe back seat ɗinta tare da yin wurgi da jakar ciki, sannan ya rufe ya kuma buɗe front seat ɗin ya shiga ya zauna a gefen Ayyan da ke zaune a driver seat. "Yau dai za mu jefar da ƙwallon mangoro mu huta da ƙuda," a cewar Jahan. Murmushi Ayyan ya saki yana kallon shi ya ce, "Baka ji daɗin da nake ji ba wallahi, saboda a ƙagare nake da mu bashi kuɗin nan mu huta da shegen nacin nan nashi. Ya takura ma rayuwarmu gaba ɗaya. Harun bai da imani, Jahan." Fuskar sha ya mutse maganar. "Har yau in na tuna abin da ya yi mana zuciyata ta farfasa take mus saboda ɓacin rai. Harun ya wulaƙanta rayuwarmu, ya wulaƙanta a rayuwarmu. Allah ba zai taɓa barin shi ba. Insha Allah ƙarshen shi ba zai yi kyau ba," a cewar Jahan. Jinjina kai Ayyan ɗin yayi kafin nan ya ce, "Amma Jahan, kana tunanin in ma muka bashi kuɗin nan zai goge bidiyon nan kuwa? I'm just doubting about it. Da na lura fa ba ƙaramin fashe ɗani ba ne shi ba fa." Jahan ya ce, "Ai ba za mu bashi kuɗin ba har sai mu mun tabbatar da ya goge bidiyon a gaban mu mun gani. Duk da haka ni dai ina fargaba wallahi." Cike da damuwa Ayyan yayi magana. Sun jima suna magana kafin daga bisani Ayyan ya tashi mota suka miƙi hanyar gida. Babu wanda ke ma wani magana a cikin motar saboda duk sun bi sun tafi duniyar tunani. Gaba ɗaya zulumin su akan Harun. Ko da suka karasa cikin gidan ba su shiga da kuɗin ba, a cikin mota suka bar shi cikin jakar saboda tsaro. Sun ajiye ta ne da nufin in dare yayi su zo su ɗauke ta su kai mishi. Bayan sun fita daga motar, kai tsaye suka shiga cikin gida tare da wucewa bedroom ɗinsu don ma rage gajiyar da suka kwaso. Bangaren Serish, ta sha kuka kamar me, har sai da ma zazzaɓi da ciwon kai mai tsanani suka rufar mata, sannan ta lallaba ta haye saman gado ta kwanta. Ta jima tana roƙon Allah akan ya sa mafarki ne ba gaske ba abin da ya faru tsakankaninta da Anti Azminta. Gaba ɗaya jikinta baya mata daɗi saboda dama can akwai fargabar Harun da ke damunta, ga kuma wani ciwon kan da ya taso mata na Azmi, duk ita kaɗai. Ta jima tana juyi a saman gado amma bacci ya ƙi ɗaukar ta, sai ma ciwon nan nata na kanta da ke ƙara ƙaimi. Fuskarta har ta fara kumbura saboda kuka da ta sha. Da ƙyar ta lallaɓa ta tashi jikinta na kyarma ta wuce toilet jin an fara kiran sallar la'asar. Bayan wasu 'yan mintuna ta fito daga ciki tana faman ƙaƙƙame jikinta saboda sanyi da ya rufar mata. Gashi ta wurin wardrobe ɗinta ta wuce tare da buɗe ta, ta zura hannuwa ta ɗauki hijab ɗinta ta zura ta a jikinta, sannan ta ɗauko kafet ta shimfiɗa. San babu natsuwa a jikinta, haka ta tada kabbarar sallah tana karanta Fatiha, hawaye na wanko mata a fuskarta. A haka ta kammala idar da sallah tare da zama saman dadduma ta ɗaga hannayenta sama cikin shekar kuka ta shiga cewa, "Ya Allah, ka sa Anti Azmi ta dawo cikin hayyacinta ta gane cewa ni ba ƙarya nake mata ba. Ban san ya zan yi ba in ta juya min baya. Ya Allah, ka yaye min damuwar da nake ciki, ka kawo min sauƙi a cikin rayuwata." Sosai sai ta shiga jera addu'o'i tana roƙon Allah akan abubuwan da ke damunta. Ta jima zaune saman dadduma tana tunanin maganganun Anti Azmi, har ma lokacin tana kokonton cewa anya Anti Azmi tana a cikin hayyacinta kuwa. Har kusan ƙarfe 5 Serish bata motsa ba, tana zaune gudun ma. Ta jima zaune saman dadduma tana tunanin maganganun Anti Azmi, har a lokacin tana kokonton cewa anya Anti Azmi tana a cikin hayyacinta kuwa. Har kusan ƙarfe 5 Serish bata motsa ba, tana zaune ita kaɗai. Sai da 5:30 ta buga sannan ta tashi jiki a mace ta cire hijab ɗinta tare da naɗe kafet ɗin duka ta haɗa ta jefa a saman gado. Cikin toilet ta shiga ta wanko fuskarta, sannan ta fito ta ɗauki mayafi a cikin wardrobe ɗinta ta yafa shi a saman kanta. Sannan ta buɗe ƙofar ɗakin ta fito. Kicin ta wuce saboda sanin cewa suna da aikin dinner. Lokacin ta ƙarasa kicin ɗin tuni Azmi ɗin ma har ta yi nisa a aikin nata. Shiga ciki sai ɗin ta yi tare da tsayawa tana kallon Azmi da ke tsaye a gaban kicin sink tana wanke naman da ta ɗebo a cikin roba. Gabanta na faɗuwa ta ce, "Sannu da aiki, Anti Azmi." Tamkar bata ji ta ba haka ta share ta. Kusan sau uku Serish na maimaita maganar amma ta ki amsawa. Jiki a sanye Serish ɗin ta ƙarasa gaban chopping board ɗin, ganin ta jera vegetables ɗin da za ta yayyanka. Hannu ta kai za ta ɗauki wuƙa, muryar Azumi ce ta katse ta da cewa, "Kada ki taɓa mun komai, zan yi aiki na ni kaɗai kamar yadda na saba yi lokacin da ba kya nan. Don haka ma ki fice min ki bar min kicin." Fuskar ta a ɗaure ta yi maganar ba tare da ta juya ma ta kalli Serish ɗin ba. Cikin tashin hankali Serish ɗin ta ce, "Me yasa kika ce haka, Anti Azumi? Tare muka saba yin aiki amma yau ke da kanki kike korata." Rai a ɓaci Azumi ta ɗago tare da nuna mata hanyar fita ta ce, "Don Allah Serish, ki fice min ki bani wuri. Aiki na ne, na ce bana so, ni zan yi kayana, bana buƙatar taimakon ki." Ganin yadda Azumi ke kwaɗa mata tsawa ya sa ta fashewa da kuka.
Tana cewa, "Anti Azumi, dan Allah kada ke min haka. Na saba da ke, na ɗauke ki tamkar mahaifiyata. Wallahi ba zan iya yi miki ƙarya ba. Ni ban san akan me kike magana ba. Dan Allah kada ke fushi da ni akan abun da ban da masaniya akan shi. Na roƙe ki." Tunda ta soma magana Azumi ta zuba mata ido tana kallon ikon Allah. Ta ma rasa ma me za ta yi ma Sirish ta huce. Ƙiri-ƙiri tana neman raina mata wayo. "Sirish, in har ma kina so na yadda da ke ko, to ki faɗa mun gaskiya, waye kika bani account number ɗinsa na tura wa kuɗin da na baki ₦900,000 da kika yi min ƙarya cewa ‘'yan uwanki ne ba sa da lafiya?" Jinkirtawa Siri ta yi daga kukan da take tana tunanin wai ma ina ta kai kuɗin. Ba ma wannan ba, yaushe ma ta amshi kuɗin. "Ina sauraron ki." Muryar Azumi ce ta katse ta daga tunanin da ta tafi. Girgiza kai ta shiga yi tana cewa, "Anti Azumi, ki yi haƙuri, amma ni ban san me kike magana a kai ba." Tabbas in ta ci gaba da sauraron Sirish ko, to ranta zai ci gaba da ɓaci ne, don ma haka ta ce, "To ki wuce ki ban guri. Ba na son na sake jin wata magana daga bakin ki." Jiki a sanye Sirish ɗin ta juya tare da barin kicin ɗin. A hankali take tafiya jikinta babu ƙwari. "Sirish," muryar Junaid ce ta katse ta. A hankali ta ɗago ta kalli gefen hagunta ta inda ma yake tunkaro ta. Shigowar shi kenan cikin babban falon. Tun kan ya ƙarasa ya lura da yanayinta. Tsayawa ya kusa da ita yana kallon fuskarta da ta yi wani suntum saboda kuka da ta sha. Cikin sanyin murya ya ce, "Rish, me faru ne? Kuka kuma?" Ganin cewa bata da wanda ma za ta faɗa wa damuwanta face Junaid, tunda shine abokin shawararta yanzu. Don haka ma ta sanar da shi dukkan abin da ya faru da ita tsakaninta da Anti Azumi. Cike da mamaki Junaid ke kallonta tamkar mai nazarin wani abu. Can dai ya ce, "Sirish, saboda me zaki yi wa Anti Azumi ƙarya? Me yasa zaki ce mata ba kya da wasu ƴan uwa?" Gaba ɗaya Siri ta gama ruɗewa, cikin tashin hankali ta ce, "Junaid, wallahi bani da ƴan uwa, ni bana da kowa, ba ƙarya na yi mata ba." Harara ya ɗan watsa mata kafin ya ce, "Idan ma har da gaske ba kya da ƴan uwa, to su wane ne kika kira a wayata lokacin da kike ɗaukar mun wayata ba tare ma da na sani ba? Kin ma manta last time har ma na nuna miki message ɗin da ƴar uwarki ta turo a wayata, sannan har kika roƙe ni akan na kai ki ki gansu? A lokacin na ce miki ki bari sai babban yayanmu sun koma US, ni da kaina zan kai ki ki gansu. Ko shi ma duk kin manta?" Ya ƙarasa magana cike da damuwa akan fuskar shi shi ma. Wani irin jiri ne sai ɗin ta dinga gani a idanuwanta. A hankali ta shiga furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Gani tana ƙoƙarin zubewa ya sa shi yin saurin riko shoulders ɗinta yana cewa, "Ko ba da lafiya ne?" Ya tambaya yana kallon idanuwanta da ke a rufe. Da ƙyar ta iya furta cewa, "Junaid, ina son na shiga bedroom ɗina, ina so na kwanta." Gaba ɗaya Siri ta yi confusing ɗin shi, lamarin ya ɗaure mishi kai. Riƙo hannuwanta yayi ya taimaka mata suka nufi bedroom ɗinta. Bude mata yayi ta shiga ciki, sai da ya ga mata kwanta a saman gado sannan shi ma ya rufo mata ɗakin. Cikin sauri ya wuce kicin wurin Azumi, da sallama ya shiga kicin ɗin. A lokacin tana tsaye a gaban gas tana motsa farfesun da ta ɗaura. Jin muryar shi ya sa ta juya wa fuskar ta babu fara'a saboda ruɗin da Siri ɗin ta jefa ta a ciki. Amsa mishi sallamar ta yi sannan ta ce, "Junaid, kana buƙatar wani abu ne?" Girgiza kai ya alamar a'a, sannan ya ce, "Dama kan maganar Sirish ne. Ta faɗa min duk abin da ya faru. Ban san ma me ke damunta ba. Ni kaina ta yi confusing ɗina. Junaid, Siri ta yi min ƙarya. Ban taɓa tunanin haka daga wurinta ba. Me yasa za ta yi min ƙarya cewa tana da ƴan uwa bayan ba haka ba ne, saboda kawai dai ta cimma wani buri na ta shine ta shirya min plan. Anti Azumi, bana tunanin Sirish tana cikin hayyacinta ne, saboda ni ma na san da maganar ƴan uwan nata. Da wayata take yin amfani wurin kiransu tun a lokacin baya. Akwai ma last message da sister ɗinta ta tura mata a wayana na cewa suna buƙatar taimakonta. Har a lokacin na so mana tura musu kuɗi, amma lokaci guda wayarsu ta daina shiga kwata-kwata. Sirish da kanta ta nemi na kai ta garinsu ta gansu. Na ce mata sai babban yayanmu ya koma America sannan zan kai ta, amma yanzu kuma a ce wai ta manta komai." Yayi tambayar yana kallon Azumi, ita ma kallon nashi take yi. Cikin mamaki ta ce, "Junaid, na ji ka ce tana amfani da wayarka wurin kiransu, kuma har message sun tura maka, dan Allah idan wayar na kusa ina son gani." Cikin sauri Junaid din ya zura hannu a cikin aljihun wandon jeans ɗin shi ya ciro wayar shi. Danna ta ya shiga yi can cikin message ɗin ya shiga, sai ga saƙon da Jihad ɗin ta tura mata. Ƙarasawa ya dab da Azumi ya miƙa mata wayar yana cewa, "Kin gan shi nan? Kin gan shi?" Babbar magana.
To duka duka nan wurin zamu dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Wannan littafin sunan shi da Abban Sojoji, wanda ya samu rubutu daga Boss Bature, wanda ni Sadiq Namiji wannan nake karanto muku shi. Kamar yadda na sanar da ku, ba iya shagona ba, har ma inda kuka saba turawa ko kuma kuke bi kuke saurara, YouTube Official Sadiq Namiji One, anan ake sanya Abban Sojoji. Kuna iya zuwa ku subscribing channel ɗin, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samu kullum da koyaushe. Duka duka nan wurin zamu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance ko.